Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki, za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartar Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.
Na faɗa maka, ka san ba zan bari ka rasa komai a rayuwanka ba. Ba tsanarka nake ba, ba ƙinka nake ba. Kai ne jigona, kai ne majingini na, kai ne abin dogaro na, saboda kai ne rayuwana take wurinka, kuma da rayuwar zuri'ar da za su zo nan gaba. Ta yaya zan tsane ka?
Shi ne dalilin da ya sa kika kawo waɗannan yaran?
Yara ne a idonka?
Afwan, to ba yara ba. Ko ma dai me kike so a kira su to su ɗin. Amma menene alaƙar su da duka maganganun da kike yi min yanzu?
Ka kalle su da kyau. Akwai wadda ba ta da kyau a cikinsu?
Eh, tabbas kyawawa ne.
Yara ne wanda suka fito daga gidan manyan gida. Gida da yake da tarbiyya da kamala, wanda duk mai hankali yana fatan ya samu ɗaya daga cikinsu.
Tarbiyya? A haka suka biyo suka yi layi suna jira a zaɓi ɗaya daga cikinsu?
Ba wannan maganar nake so. So nake ka zaɓi guda ɗaya daga ciki. Na gaji da maganar wata Ladidi.
Tabbas dukansu kyawawa ne. Amma ba irin kyawun da Ladidi take da shi ba. Sannan ina da tabbaci da za su buɗe baki su yi magana babu wanda muryarta ta kai irin ta Ladidi. Mama, Ladidi ta daban ce.
Me kake so ka ce mu?
Ba na son ko ɗaya daga cikinsu. Idan kina so ki tabbatar da maganar da kika faɗa min, don Allah don Annabi mama, ki samo hanyar da za ki ƙara haɗa ni da Ladidi ne in same ta, ba ki samo hanyar da za ki nisanta ni da ita ba. Don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Ku tashi ku fita. Amma ina so ku fahimce ni. Ba na yi muku haka don in wulaƙanta ku ba ne. Kunnuwana da idanuna ba sa gani ko jin komai face Ladidi. Ba na taɓa kallon wata 'ya mace a matsayin mace bayan Ladidi. Ku yi haƙuri ku fahimce ni don Allah, ba wulaƙanta ku na yi ba.
Zaki baka cin mushe, ka sha ka tara mashaya, gawa za ka kashe ni.
Ba wanda ya zo nema na?
A, ko an zo neman ka ban sani ba, amma ban san ko su diga sun san an zo neman ka ba.
Ok, ba matsala. Ko da yake idan da an zo nema na, na san zai kira ni. Shikenan. Idan har an zo nema na ka sanar da ni, ka kira ni a waya.
An gama, ba damuwa. Zan yi abin da ka buƙata.
Allah mutumina. To this is just the plan. Tsarin da za mu bi kenan. Duka na tsara duk wata hanya da zan daƙile shi. Tabbas, na san hatsabibi ne. To ko kafin ya gano ya fito, Ladidi ta zama tawa. Exactly. To alfarman da kaɗai nake buƙata daga wurinka kenan, honorable. To shi kenan, a yi shi a haka. Zan aiwatar masa. Good. Ladidi. Very soon za ki zama tawa.
Me yasa ka shigo min gida? Kawai ka faɗo min ɗaki ba sallama ba komai?
Kai. Na yi tunanin ba za ka fara da wannan tambayar ba. Na zo ne da abu biyu. Na zo ne maka wata tambaya, kuma dole sai ka amsa. Na biyu kuma, na zo ne maka gargaɗi.
Yanzu Alhaji Muttaka har ya yi lalacewar da zai sa Mai Duna ya zo yana masa gargaɗi?
Me yasa baka ce Oga Muttaka ba? Baka ji kunya ba idan na kirawo ka da oga. Idan aka ce wa mutum oga yana nufin mai gida. Idan aka ce wa mutum mai gida yana nufin jagora. Maci amana kuma baya taɓa zama jagora.
Tunda har ka riga ka gano, menene kuma abin tambaya yanzu?
Ni ake wa sabo da kaza baya hana yanka ta. Ni karan bana ne. Maganin zoman ba.
Mai Duna, na san ka da zafin nama da kuma zafin zuciya. Idan da ka zo ka kashe ni ne, da kafin in rufe ido ka auna na lahira.
Da kashe ka zan da tuni na kashe ka. Dama na gaya ma ba ya kashe ka na zo yi ba. Saboda wani abu guda ɗaya. Shi ya sa ba zan kashe ka ba. Gargaɗi na zo yi maka. Daga yanzu ba ni ba kai. Ba kai ba ni. Idan ka sake bibiya ta, ko ka nemo inda nake, ko ka ce lalle sai mun sake wata harƙallar da kai, sai na kashe ka wallahi.
Salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zakiru, me ya faru? Me ya same ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina ka tafi ka bani?
Haba baby, ya za in tafi in baki bayan kin san zuciyarki da tawa haɗe take guri ɗaya?
Haka ne, duk da zuciyata da taka tana guri ɗaya, sannan kuma duk sanda na buɗe idanuwana zan yi tozali da kyakkyawan fuskanka. Amma in kai nesa da ni ko da na minti ɗaya ne ba na jin da daɗi. Ko da bakin gate zai kai ka tako 20 ne, ni ji nake kamar kayi shekara 20 kana tafiya. Ka daina yin nisa.
Kin ga ake ya haƙuri. Wallahi na fita ne dan samo mana abin da za mu ci a kasuwar unguwar nan. Shine dan samo mana biredi da ɗan drinks.
Ni na ce ma ina buƙata?
Ai in dai za a biya ta taki sai mu shekara 1000 ba mu ci abinci a nan wurin ba saboda kunyaki.
Na riga na sa sanwa. Yanzu damuwa ta ɗaya ce kawai.
Na san damuwarki. Su mama ko?
Na san Hafiz is capable of anything. Ina tsoron abin da zai iya yi musu ne.
Ki kwantar da hankalinki. Nan gidan ƙanwar mamanmu ne. Duk abin da kike so za ta miki.
Ni ma na lura. Especially yadda take ta kula da ni, shi yasa na ce maka na sa mata sanwa.
To ki je ki duba ga wannan ki shiga da shi kicin.
Zakiru, Zakiru, ka tashi ka farfado. Zakiru, Zakiru, ka tashi ka farfado. Ya farfado, ya farfado.
Na gani, ki natsu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu ba komai.
To insha Allah.
Ya kake ji yanzu?
Da sauƙi.
Ba matsala, zai sauka insha Allahu. Mama, mu je zan yi magana da ke.
Likita, ya jikin nashi da sauƙi ko?
Ba komai insha Allahu. Mu je.
Ladidi. Ladidi. Ke.
Na'am mama.
Ina hankalin ke tafi ne? Har nake kiran ki baki ji ba.
Mama.
Ladidi. Kin san da duk duniya baki da wanda zaki gaya mishi matsalar ki wacce ta wuce ni da na haife ki. Kin san da ni mahaifiyarki ce ko?
Wallahi mama, tun da Yusufa ya zo. Maganganunsa da ya gaya min su ne suka tattara ni suka ɗaura ni akan tsanin da nake kai.
Shi Yusufa ɗin?
Eh mama, shi na Ladidin da aka fara kira, wanda aka fara ce mana Ladidi.
Ni ko na san Yusufa saboda kin san duk cikin samarinki ba wanda nake so kamar shi. Kawai dai al'amarin ya fi ƙarfi na ne, shi yasa na tattara gaba ɗaya na fawwala Allah al'amarinsa. Don ban san wani tanaji ya miki ba.
Ba wani abu ya yi min ba. Kawai dai ya yi min wasu maganganu ne da suka dawo da ni hayyacin da na rasa.
Da akwai wani wurin da kika shiga ne wanda har shi ba zai iya, har shi ya hango ki a cikin wani wahala zai fitar da ke? Eh? Kai zo din shirya ƙarya yana gaggaya miki maganar banza.
Baba, a duk maganar da ya mun bai yi mini ƙarya ba.
Kawai yana ƙoƙarin haska mini hanyar da nake bi a cikin duhu domin in samu ganin hanyar da kyau.
Shi yana cikin hasken ne? Shi na ce yana cikin hasken ne?
Haba malam, dan Allah ka bar yarinyar ta faɗa mana abin da take ciki don tafi da mu daga duhu.
Sai dai ta gaya miki ke ki fita, amma ba ni ba, ni a waje nake. Ai tatso da ya gizo bai wuce koki. Wallahi ba zai wuce koki ba. Kai alwala in kiga ana yi in ki gaba kawai cikin suna sallah.
To, baba magana yayi akan cewa mu daina, ko kuma ba ma iya ni kaɗai yake gaya muwa ba, gabaki ɗayan mu. Yake cewa mu daina tunanin zaɓin mu shine alkhairi. Zaɓin Allah a koda yaushe shine mafi alkhairi. Kuma na yarda da maganganunsa Umma, wallahi ba ƙarya a cikin.
Wannan ita ce gaskiya.
Gaskiya ne.
Ki daina ma rantsuwa, haka ne wannan kalma kowa za a iya faɗa miki. Gaskiya ce dama. Ai kai ji mutuna wani ƙarya da wani to bai haɗa da Allah ba. Eh.
Baba, a yanzu na ga natsuwa a tattare da shi. Kowannen burgan da surukatan idan ya zo ƙofar gidan da yake wannan karan bai yi ba. Akwai natsuwa da kuma hankali a tattare da shi wanda ni kaina abin ya ban mamaki. Maganganunsa sun sa ina tambayar kaina wannan auren da nake so in yi, ina son in yi shi ne ko dai ina son sa? Kwata-kwata ya sa na dawo hayyaci yayin da kaina a buge yake yana mini ciwo har ya ma gaya min wasu ayoyin da zan dinga karanta. Na manta kuma ya ce ayoyin za su mini amfani gurin neman yafiya gurin Ubangiji.
Ladidi, ko ya sanar da ke astaghfirullah, subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illa huwa, Allahu akbar?
Na'am mama. Tabbas mama shine, su ne abin da ya faɗa kenan.
To alhamdulillahi, Allah na gode maka da har Allah ya sa ya zo ya same ki ya gaya miki wannan addu'a. Alhamdulillahi, Allah ya amsa addu'ata. Dama addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa banza, musamman ta uwa akan 'ya'yanta. Babban burina Allah ya amsa addu'ata, hankalin Ladidi ya dawo, kuma Allah ya amsa addu'ata.
To shikenan.
Baba, ina za ka je?
Zan fita waje.
Baba, ina son in roƙi wata alfarma amma ina fargaba.
Kin taɓa tambaya na wani abu na hana ki? Ko na ce ban yadda ba? To za ki ce kina fargaba? Ga abin menene?
Haka ne baba. Amma za mu iya haƙura da wannan mutumin?
Wani burma?
Shi Alhaji Muttaka.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, Hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Wai me ke faruwa ne? Na ga tunda muke tafiya baka ce komai ba.
Ba lafiya ba.
Kar dai a ce a cikin abubuwan da ake mana kirari ne ka rasa wani abu daga ciki.
A'a, ba rasawa ne ba. Katsinawa kirarin kuna ne kamar yadda yake a da. Kawai dai na san Katsina suna da karɓan baƙi kuma suna da kunya.
Gashi kuma bamu da tsoro ba?
Haka ne?
Yanzu dai ba wannan ba. Ka san ma ina za mu je?
Ina za mu je?
Gidan Honorable Mujittafa.
Mahaifin Raliya?
Eh, amma fa ba Raliya ba. Kursiya. Kursiya sunanta ba Raliya ba.
Ok, amma ina mamakin in na je gidan me zan ce mishi?
To, in ka je ka san me za ka faɗa. Yanzu dai mu je.
Ok.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tun da ka je baka neme ni ba fa, ban ji labarin ya ake ciki ba.
Afuwan dan Allah. Na zo na yi ta ƙoƙarin in kira ka amma abubuwa sun min yawa ban samu daman kiran ka ba.
Ok, tsaya. Ka ce dai kawai ka je ka ci gaba da bibiyar Ladidi ka manta da mu abunka.
Ban bibiye ta ba. Tun da na zo ma sau ɗaya muka haɗu da ita.
Kaga kada ka mun ƙarya, na san ka fa, na san kuma me za ka iya. Wace ce Ladidi a gurinka?
Aba iwon ba, ai ka san bana ɓoye maka komai. Kawai dai wani alkhairi ne ya bijiro fiye da yadda na yi tsammani ma a baya.
Aure za a yi maka?
Aure kuma? Waye zai yi min aure?
Amma fa ka manta ka taɓa gaya min akwai wadda ake so a aura maka daɗɗiya, ko dai ita ce dai?
Ka san bana ɓoye maka komai. Kawai addu'a ce da fawwala wa Allah komai. Shi yasa wani tudu da nake hangowa a yanzu ya zama min gangara kaɗai ya rage min.
Amma dai kada ka ce min ka daina son Ladidi mutumina.
Ina son Ladidi, ban taɓa son wata mace a duniya ba sai Ladidi, kuma bana tunanin zan daina son ta. Ina mata irin son da baya misaltuwa a gare ni. Shine ka daina ƙoƙarin fawwala wa Allah komai ko?
To kuma shine
Wamba kenan. Ai Allah shine Allah, shine ke juya dukkan lamari ta yadda yake so. Dagiya ta da naci ba su taɓa bani abin da Ubangiji bai bani ba. Sorry, sorry, zan kira ka.
Zan jira ka fa don akwai magana. Boss ya bar saƙo.
Ba komai. Sannu baba.
Ba Allah kar ka ƙara gaya min ka ce baba. Don ba kai kaɗai ba ne yaro. Baban ba na so. Ka riƙe girman ka.
To kai haƙuri baba. Insha Allah za a kiyaye duk da dai ban san laifin da na yi maka ba.
Ai za ka ce baka sani ba. Za ka ce baka san laifin ba. To amma magana ita ce. Me ka gaya wa Ladidi ta je ta rikice mana a gida?
Ba wani abu ba ne, kawai na faɗa mata ne ta riƙe azkar da addu'o'i kamar yadda dukkanin musulmi ya kamata ya riƙe haka.
To a gidanta ba a yi. Gidansu ita Ladidin gidansu ba a yi. Ni ba ni nake gaya mata ba. Ah! Kai za ka gaya mata ba ni ba ne ke faɗa? Ina ruwanka da gidana? Wai shin kai wani irin mutum ne? Ana neman aure ne akan aure? Kai ka tuna mana kai. Saboda haka nan ka janye jikinka, ka kauce, kar ka ƙara kiranta.
Ba komai baba, insha Allah za a kiyaye.
A ba komai to ba komai ya ke ba ba komai. Da komai mana. Ka ce ba komai? Da komai. Kar ka ƙara kiranta, ka kuma kiyaye. Haka kawai ka rikita mana gida, ka dama mana lissafi.
Da zuwa oga.
Yawwa, ya hanya?
Alhamdulillah.
Ni ma ina so yanzu zan shiga sannan in fito in wuce wannan ƙauyen.
Ƙauye kuma?
Ƙwarai kuwa, na ga hanyar ba ta da wani matsala.
Ƙwarai, haka ne.
Ina so ne mu je mu ƙarasa maganar da muka fara da su.
Wani magana kuma?
Magana aure na mana. Auren Ladidi.
Haka ne. Hello? Kana ina? Kaga ba wata magana bane, kawai address ɗin gidanka zaka turo min yanzu nan, gani nan zuwa, wata magana ne ta taso. To shikenan, ba matsala, sai na zo, zan zo yanzu nan.
Wai har yanzu maganar nan bata ƙare ba?
Ina za ta ƙare? Ya ƙi mai da hankalinsa ya yi abin da ya kamata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kawu. Kaka.
Dan albarka na, kaman ka san magana ka muke yi dama. Sai gashi ka shigo.
Kaka kenan. Dama kin taɓa zama da wani kina magana ba magana na ba?
To ai ka gode ma Allah. Tunda ka zama zakaran gwajin dafi, ba ta da wata magana sai taka.
Ai ni ko na san haka, shi yasa ni ma nake bala'in santa inda ka san a sa mana rana da ita yau.
To ba wannan ba. Yau in Allah ya da Talata za ta dawo.
Kawu?
Ƙwarai kuwa.
Ai ka je. Shi fa dama haka yake. Da zaran za a yi wata magana mai mahimmanci to haka zai yi. Don haka yake.
Shikenan. Yanzu kwantar da hankalinki kaka. Yanzu zan ba ku lokaci na. Kuma zan saurare ku ku faɗa duk abin da kuke so ku faɗa, kuma duk abin da kuke so a yi haka za a yi. Ina sauraren ku.
Allah ya maka albarka.
To aure ake so a haɗa ku.
Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine Center. Godiya ta tabbata ga Allah da ya bamu ikon gano ingantaccen maganin nan na istimna'i mai suna Alfa'ida Masturbation Flusher. Alfa'ida Masturbation Flusher ita ce maganin istimna'i ɗaya tilo wacce ta shahara a faɗin duniya wajen magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar, insha Allah. Istimna'i yana da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Aikata istimna'i yana jawo barazana ga lafiyar ma'aurata har ma da na matasa a wannan lokaci. Mecece istimna'i? Sannan wace irin illoli ne istimna'i ke haifarwa? Istimna'i shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Ga kaɗan daga cikin illoli da istimna'i ke haifarwa a jikin ɗan adam. Yana sa tsinkewar ruwan maniyyi, wato low sperm count, yana sa yawan mantuwa, yana taɓa lafiyar jijiyoyin idanu, yana sa ƙanƙancewar gaba, rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa saurin inzali yayin saduwa, yana sa rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa bugun zuciya mai tsanani, yana sa rashin haihuwa, yana saka ciwon kai mai tsanani, yana saka ciwon ƙashin baya, yana hana samun natsuwa, yana sa taɓin ƙwaƙwalwa, yana jawo illoli wa jijiyoyin al'aura, sannan istimna'i yana sa rama. Wannan magani na Alfa'ida Masturbation Flusher zai magance dukkanin waɗannan matsaloli cikin kwana 20 kacal da izinin Allah. Cibiyar Alfa'ida ba ta tsaya a nan ba, tana ba da ingantaccen maganin HIV wanda mukan karɓar rabin kuɗin magani na HIV, bayan an warke sai a ba da rabin kuɗin bisa amana. Muna ba da maganin cutar sikila, cutar siga da ma ciwon hanta. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke garin Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A garin Gombe za ku same mu a Alhaji Yara Plaza, shago mai namba 39. A garin Maiduguri muna da agent. Ina mutanenmu da ke ƙasar Nijar, za ku sami ma'aikatanmu a garin Maradi, haka za ku sami ma'aikatanmu a garin Difa da ma garin Agadas.
Kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.